Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, al'ummar Nijar, mata da maza, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci da kuma kowa yake ciki. Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama, mai kowa mai komai, muna roƙo gare ka, ka kare mana ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewa, samaniyarta da ƙasarta, ya Allah. Al'ummarmu da suke zaune a cikin ƙasarmu, Ubangiji Allah ka ba su kariya ta kowane sashe, Ubangiji Allah ka kama muna. Al'ummarmu na Nijar da kuke zaune ƙasashe, ko in ce da muke zaune ƙasashen waje, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana mafita ga rayuwa wadda za mu samu mu taimaka ma ƙasarmu ta kowane ɓangare a wannan lokaci da yake da muhimmanci ga al'ummar Nijar, lokacin noma. ‘Yan uwa masu albarka, shugabanninmu kuma Ubangiji Allah shi ƙara musu albarka kuma ya tsare mana su da kariyarsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajarsu a idanun duniya. Allah ya ƙara kawo ma ƙasarmu mafita a yanayin da take tafiya, sai mu ce alhamdulillahi, muna ƙara yi ma Allah godiya, muna kuma ƙara gode masa Allah. Tabaraka wa ta'ala mai matabbaciyar sarauta, Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare ka. Shugabanmu, jagoranmu, wanda kai ka zaɓa mana shi, ka ba mu shi, muna biyayya gare shi, jagoran ƙasa Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani da sauran bayan Allah sojojin ƙasanmu da suke tare da shi, suna aiki kuma tare hannu da hannu kuma tsakani da Allah. Allah, daga cikinsu in akwai waɗanda kuma suke da wata manufa wadda ba mai kyau ba ga zamantakewar al'ummarmu na Nijar. Ubangiji Allah ka fi mu masaniya a kansu, Allah ka nuna masa da kansa, ya Allah, ka sa shi gane kuma shi san su waye na gari, su waye ba na gari ba. Allah ka ba sojojinmu haɗin kai, Allah ka ba 'yan majalisarmu haɗin kai wanda za a yi ma ƙasa aiki domin ta amfani al'ummar Nijar. Allah ka ba al'ummar Nijar haɗin kai bishahar Rasulu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Sarakunanmu, ya Allah Ubangiji Allah ka ba su haɗin kai tsakaninsu ta yanayin da za su aiki tare kamar suna cikin gida guda. Hakimanmu, Ubangiji Allah ka dafa musu su zamo masu ba da labari na gari ga al'umma na ƙasa, ga sarakuna da kuma hukuma ta ƙasa gaba ɗaya. Allah kai kace a roƙe ka, da haka muke roƙonka kullum ba za mu gajiyawa ba. Allah ka kama ma ƙasarmu da kama ka. ‘Yan uwa masu albarka, a can baya, ko da yake ‘yar manuniya ta nuna, ku da kanku al'ummar Nijar kun san abin da ya wuce baya da yanayin da ake tafiya yanzu ya bambanta. Ashe abubuwan da muke faɗa muku can baya game da waɗannan bayan Allah da suke ɓata ma ƙasarmu suna, ashe kun gane cewar cikin ‘yan kwanakin nan abun ya tashi daga inda an ka san shi ya koma kwanciyar hankali fiye da yadda ba a tunani. Me yasa muke wannan magana? Saboda lokacin da waɗansu daga cikin 'yan Nijar sun ka fanɗare, suka juya mata baya, suka ɗauki matakin cewar sai sun ga sun ɓata ma Nijar suna, sai sun hana Nijar ta kwana lafiya, sai sun hana Nijar ta tashi lafiya. Saboda wasu buƙatu da mun ka gaya muku ba za su biya ba, kuma babu alamar za su biya, kuma ba za su biyan ba. To amma Allah da ikonsa da rahamarsa mun ga alamar wata shiru ta sa kuma komai ya yi shiru. To kun ga ashe bayanai da muke muku al'ummar Nijar a can baya, ashe gaskiya ce muke faɗa muku. To waɗansu sai suna tunanin a'a muna ma wasu ƙazahi ne, ko kuma a'a muna neman ɓata ma wasu suna. A'a, kamar yadda muke faɗa a cikin shirye-shiryenmu na can baya, duk wanda ya nemi ya ɓata ma ƙasarmu Nijar da suna, da shugabanninmu sojojin da suke mulkin ta yanzu da suna, to mu ma sai mun nemi mun ɓata masa sunansa kuma bisa hanya wadda an madaidaiciya kuma ta faɗin gaskiya. Kun ga a kwanakin nan ma, ‘yan uwa masu albarka, ai kun ji kamar an yi ruwa an ɗauke. Har abin da ya shafi ‘yan ta'adda, har abin da ya shafi waɗannan ire-iren mutanen nan da ke son su ga Nijar sai ta shiga cikin yamutsi. Mun ka ce Allah idan mu muke da gaskiya, Allah ka bayyana, idan su suke gaskiya, Allah kuma ka bayyana. To ‘yan uwa al'ummar Nijar, Allah ya bayyana gaskiya. Masu neman su tarwatsa mana ƙasa, sai mu ce Allah tabaraka wa ta'ala ya tarwatsa su, kuma sun tarwatse har abada lillahi. Duk hanyar da za ka bi in dai ba ta gaskiya ba ce, to sai ka haɗu da fushin Ubangiji. Allah tabaraka wa ta'ala muna roƙo gare ka, yanda ƙasarmu ta shiga cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ka ƙara ma ƙasarmu wannan nau'in na kwanciyar hankali. Jagoran ƙasa, shugaban sojojin ƙasa gaba ɗaya, Général d'Armée Alhaji Abdurrahman Tiani, Allah ka dafa mishi, ka hiddo mishi da hanyoyi waɗanda ƙasarmu za ta samun ci gaba cikin sauri, cikin yardarka Allah, domin kai ka ce a roƙe ka kuma kai ne mai yarda. Don haka ‘yan uwa masu ta kwanciyar hankali, abun na canzawa cikin sauri, kuma mun roƙi Allah shi kawo wannan abun, kuma muna gani kuma yana kawo mu ƙasarmu ɗauki. Alhamdulillahi. Waɗanda kuma sun ka sara itatuwan ɗauka itatuwan cewar sai sun rusa ƙasarmu, Allah ya nuna musu wala Allah ba mu tabbatar ba, wataƙila Allah ya nuna musu gaskiyar da suke kira kullum, Allah ya nuna musu gaskiya su bi ta, ya hana su bin ƙarya ko da lokacin ƙaryar ce suke bisa ga sun sani, amma sun ka ƙi yarda. Sai mu ce alhamdulillahi al'ummar Nijar. Mu rungumi roƙo ga Allah mai kowa mai komai. Duk abin da ya zo maka kai bawa, idan ka danganta shi ga Ubangiji, hakikanin gaskiya in kana da gaskiya, wallahi ko da za ka sha wahala sai ka samu wannan gaskiyar ta bullo. To yanayin da muke ciki kenan yanzu Nijar, kun ga gaskiya ta bayyana, abubuwan da ake tunzura 'yan ta'adda suna ma ƙasarmu, kun ga hakikanin gaskiya Allah ya kawo mana ɗauki kuma an samu sauƙi. Sojojinmu, kada ku rufe idanunku, mun san ku ba kwa bacci. Sojojinmu, kada ku yi hutawa, ku ce ku zauna ku huta, mun san ku ba kwa hutawa. Ku ci gaba da aiki kamar yadda kun ka saba, ku ci gaba da binciken ƙasa kamar yadda kun ka saba, ku ci gaba shige da fice a cikin ƙasa, lungu da saƙon ƙasarmu, kuna patrouille kamar yadda kun ka saba. Allah na sa ku kuna cin nasara akan tsinannu marasa albarka 'yan ta'adda. Don haka ba za mu fasa kira ga sojojinmu ba su ƙara ɗaura ɗamarar yaƙi, saboda lokacin da duk an ka ce muku kule kuma ku ce cas, mun san kuma kuna ma cewa cas ɗin. Don haka muna yi ma Allah godiya da Allah ya ba mu ku ɗiya na gari masu albarka. Sojojinmu waɗanda sun ka kwanta dama a cikin rigingimu da an kai ta yi, Ubangiji Allah kai musu rahama, su sun yi shahada, la shakka. Don haka waɗanda suke nan kuma suna tsaron ƙasa, suna neman su kare ta, gabar da yamma, kudu da arewacinta, Allah ya kare mana ku kuma ya ba ku nasara. Sai al'umma na ƙasa, al'umma na ƙasa, ku sa idanu sosai fiye da yadda kuke sawa a da. Bisa ga lokacin da muke ciki, kun san idan damana ta zo, duhun damana yakan sa mugu ya yi abin da ba shi ake tunanin zai yi ba. Da hakan nan ku sa idanu sosai al'ummar ƙasarmu ga dukkan wani motsi na wata ko wani da yake neman ya yi filtire cikin ƙasarmu domin shi samu shi ɓata mana dukiyar ƙasa ko ya sa tashin hankali cikin garuruwa na al'ummarmu. Ku tashi tsaye, kada ku yi bacci, ku zamo masu zamowa jakadun ƙasa a cikin ƙasa, masu kula da dukkan wani nau'i na abin da zai cuta ma ƙasarmu. Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙo gare ka, ka sanya ma al'ummarmu albarka, ka sanya musu haƙuri da dauriya, ka sanya mu samu abinci mai albarka a cikin ƙasa, ka sanya bayan Allah talakawa da suke faɗi tashin neman abincinsu a cikin ƙasa a samu komai yana tafiya cikin kwanciyar hankali. ‘Yan kasuwanmu, Ubangiji Allah ya ƙara muku juriya da dauriya da kuma ƙoƙari na ku ga ƙasarmu ta haɓaka bisa ta hanyar kasuwanci. Haka ma'aikata na ƙasarmu gaba ɗaya, dauriya da juriya Ubangiji Allah ya ƙara muku su, amma sannu a hankali za a kai cikin daɗi irin wanda ake jira bi iznillahi. Duk wanda ya ce gyara zai yi, to sai ya ɓata wannan abun da zai gyara domin ya gyara shi da kyau. Don haka ƙasarmu ana ci gaba da gyara al'amurra kuma komai na tafiya daidai. Shugaban ƙasa da tawagarsa muna musu godiya, muna kuma ƙara godiya da rashin rumtsa idanu da suke da shi. Wannan kuma lokaci da yake gabatowa na wannan sallah da za a yi nan da ‘yan kwanaki kaɗan, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka sa a yi ta a ƙare lafiya, ka ba mu nasarar shuka itatuwa kamar yadda ƙasarmu an ka saba a shuka ma ƙasa itatuwa domin ni'ima ta ƙaru a cikin ƙasa. Iska ma kan kanta wadda muke shaƙa tana da dangantaka da waɗannan itatuwa da kuke gani ana shuka a cikin ƙasa kowace shekara. Don haka ‘yan uwa masu albarka, muna roƙo ga al'ummarmu a tashi tsaye a kama ma ƙasa, kada a ji tsoron wani abu, a tashi a kama ma ƙasa, ita kaɗai muke da ita. Haka shugabanninmu muna jinjina musu, shugabanninmu masu kula da dukkan wani nau'i na abin da ke motsawa a cikin ƙasa, ma'ana service de renseignement. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa kuma Allah shi ƙara baku nasara bisa ga dukkan wani abun da zai zama cutarwa ce ga al'ummar mu ta Nijar, ku samu nasara akan shi ko daga ina ya bullo. Da haka ‘yan uwa masu albarka, muna ƙara jinjina ma sojojinmu, muna ƙara jinjina musu saboda jan ƙoƙarin da suke yi. Haka nan hukuma ta cikin ƙasa tun daga gwamnoni har ya zuwa préfet-préfet da dukkan wani wanda yake kula da wani nau'i na abin da ya shahi ci gaban ƙasarmu, Allah shi dafa mana, Allah shi ba mu haɗin kai. Ubangiji Allah shi ƙara sa ma Nijar albarka, Allah ka sauko mana kuma da ruwan sama masu albarka.
Allah ka sauko mana da ruwan sama masu albarka. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, mu ci gaba da sa idanu akan magudanun ruwa. Magudanun ruwan nan, saboda ta hanyar su ne ake samu ana yin ambaliya tana faruwa a cikin al'umma. Idan magudanu ana kula da su, to insha Allahu komai zai zo ya wuce kuma ba tare da tashin hankali ba. Allah ka albarkaci ƙasar mu Nijar, ka ƙara ɗaukaka darajarta, alfarma Annabi da Alƙur'ani. A nan ‘yan uwa za mu dakata sai wani shiri na gaba insha Allahu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV.